Da haske ya zauna nan ake buɗe aiki, mai abun sai ya ganta hakikanin shugaba ce. Fadima Fadima ce. In take da wani hasken kusur masu ifa, kai da ka ganta ka san dole ne ma a tafa. Masu rawani suna taje shi kasa saffa saffa, ta suke gafara nan ga ta nan fa'ika ce. Fadima Fadima ce. Na ta ta duk matsayin ya babu shakka, babu ya babu ya kuma babu kaka da jika. Na na can saman matsayin su kowa ya farka, kai masoya ku ce musu sai da sai ya dace. Fadima Fadima.
على سيدنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Sun hidayati ga ta ilmul bayani ko rabo ya sani zara mai arziki ce martaba lamuninta ɗaukaka tanadinta sutura arzikinta magani ambatanta da fa'idar uwarta jalabi kuma rabanta waraka littafinta samuwa tabbacinta safiya sammakonta yammaci waiwayanta nasara yunkurinta matsayi kallabinta ladabi laziminta zikiri murmushinta kana ilimi jakarta cikar isa mallakinta kana ƙofar rabauta kana mulkin sarauta kana sirrin wadata kana gatan buƙata kana dafa jarabta. Inda haske ya zauna nan ake buɗe aiki, mai abun sai ya ganta hakikanin shugaba ce. Fadima Fadima ce. In take da wani hasken kusur masu ifa, kai da ka ganta ka san dole ne ma a tafa. Masu rawani suna taje shi kasa saffa saffa, ta suke gafara nan ga ta nan fa'ika ce. Fadima Fadima ce. Na ta ta duk matsayin ya babu shakka, babu ya babu ya kuma babu kaka da jika. Na na can saman matsayin su kowa ya farka, kai masoya ku ce musu sai da sai ya dace. Fadima Fadima. Gasira fita mil askan mai kaɗai da kaɗai tar da sanya mulkin juna. Matattu sun riske ka masu raina nema, mara ido ya ganka masu shi na fama. Ko da dai lamarin yan kaɗan ake bai dama, ko akwai dama dole sai da halin girma. Masu girman ma lalibe suke yi su ma ina hakikar ka ta ɓuya ba a ji bakina. Ana gaba da sauri. A babu saura kaɗan mu shige gidan zakiya. A babu saura kaɗan mu shige gidan zakiya. Dama a ce kusanci ya matso da ni. Mun karamcin da zai ta tafi da ni. Zan so a ce maganin da ta zamani. In kan ƙofar gidan mabaru katil inaya. Ana gaba da sauri. Daga babu kowa a ƙofar bandari. Daga gashi kuma gidan ne aka zo da ni. Nan ne ake wa kowa tun babu ni. Babu gaba a ƙirjin da ya haskake surayya. Ana gaba da sauri. Sai in kusanci ƙofar sai na nutsu. Ladabin da zan babu shakka zai kitso. Da jiki da rai na sani sai sun matso. Sannan na taka a sannu zuwa gidan waliya. In je na dafa ƙofar in durkusa. Sannan da zuciya ta zan kwankwasa. Kai hankalar ka hannu mai za ka sa. Ba a buga wa manya ƙofa matsa da baya. Kaina a ƙasan ji ƙofar ta tafi. Sanyi ya doke ni mai wani lafufi. Ko in gano shimfiɗar ɗan rafrafi. Ka shigo ka zo 'yan gidansu faɗi na fadimiya. Ni rarrabe 'yan gidanta su tada ni. Dukkan tsaro suke taso ce da ni. Siman ado da haibar su sace da ni. An zo wurin da kowa ke son zuwa ka shirya. Kwalta kwalce a walwala ta fita. Ga ƙayataccen gini na tabbata. Fadar ta ce tsara ba sauran zata. Kudura ta buɗe ƙofar kadari gaban da baya. Daga na ga haske wa wani zahara wuce. Daga na ji kamshin isa mabaruka ce. Daga na ga ƙarshen ado madaniya ce. Barka da yau yar mufarriju masu kau da ƙarya. Girman ki ne ya akan karagar uba. Matsayin ki ne ke kaɗai a sahun gaba.
Kire ko ina baki bar shi ba. Ga rai ga rai ga jiki a cikin jiki ina ya. Da sauri. Allah ya sa yake. Shi ba Allah ba ne, halittarsa daban take. Muna ji sannan muna fahimta, to ya yake? Komai aka ce a kansa to fargewa ake. Ba mu misali mu sha fahimta, fuska take. Sannan buɗa gidan makoki da awa take. Amma bara da kyan sifarsa mu sanya yake. Babban magana a kan batun kyansa shiru ake. Tsaiwa da zama da kwanciyar na daban suke. In har ya fito ganin sama rikicewa ake. In ko ya kyauta sahaba har zambarwa suke. Maganarsa, shirinsa, barkushinsa dodin suke. Gashin kan shugaba gaba ɗaya sheki yake. In yi rawani kwaɗan ɗasheshen kyawu yake. Ga gashin ya zubo ta baya sharara yake. Ya kwanta duk a kafaɗinsa mazaunin yake. In yayi motsi ka gan shi har wani bausin yake. Balle ma dai a ce akan doki ne yake. Hasken goshinsa ko kisashe rana yake. Kyau na makyaftansa walwalin madarar kyau suke. Kyallon fatarsa har ganin kanka ciki kake. In kuma yayi murmushinsa feshin haske yake. Ladan maganarsa masu ji har su ma suke. Tashin sautinsa yan uwa wani zaki yake. In yayi furcinsa mai gida shi newa ake. Ga tafiyar jijjiransa har wani shagara take. Ga wata gogaggiyar farar fata an sake. An cuɗanya da jakaɗan haka a ciki yake. Dan sabon kyansa har da ɗan wani motsi yake. Lub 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 cikin ma'aiki makura take. Ba ka ganin jijiya gaba ɗaya sun kifi yake. Sannan kuma mai tsawon jama'an hannu yake. Kirji da cikinsa na karanta daidai suke. Baya hamma da farnafi da magwas tsallake. Mai yalwar ta fita a bayyana ma'anar take. Ƙarshen kyau in ka ce ma'aiki to ka jike. Dutse in shugaba ya hau lotsewa yake. Shi ba dogo ba ba gajere ba, ina yake? Komai nisan tsawon kashi kere ma yake. Dukkan kantar guri da ƙofa kuma bi yake. Don baya sun kuya wa komai ni na riƙe. Don tsamarin kwarjinin sadiki cewa ake. Kyau ya shiga kwarjininsa sai gogayya suke. Can ne ko kwarjinin ƙwaƙwalwa ta fasa take. Gabansa da bayansa ko ina ka bi daidai yake. In yawa hanya ta bana mai tan kamshi take.
Annabi dai sa yake, wayo Allah,
ina kamalar kyannan take. Kuka kai magani hawayen budurwa yake.
Yaushe za mu yi ido da annabi ne ma muke? Kai can rabuwa waɗai da nisa barna suke. Annabi ka kula mu, zuciyoyi raɗaɗi suke. Annabi dai sa yake.
Shugabar mata,
A shugabar kowa ce.
Sayyida Zahra farin cikin ma'aikin Allah. In kana jin wata martabar ka karya ta taka, kamilan ta kololuwa ka gyara zamanka, dan gidansu kaɗai ke da tabbacin laulaka, su suke da abin yi kaɗai a kowace harka. Shugabar kowa ce, su suke umarni kaɗai ga dukkan halitta, aiko a bari dole sai gurin babanta, wanda ke da ta cewa a gane mai halitta, bai ya kora a gane ina abin ya wajen fita. Shugabar kowa ce, in ka ɗau darajojin ta duba alkadaranta, na na tsokar mamu da ce mu gane isarta, kamfanin kirar shugaba ku sai a jikinta, bai kama da mahaifinta ce da kyau mu fahimta. Shugabar kowa ce, tana tafiya sai ka ce ma'aikin Allah, in ka so daga nesa ba ta canza kamala, dubu zaiwa da zaman ta zara wayo Allah, cif da cif aka kage ta wajibi da farilla. Shugaban kowa ce, in tana magana ka ji zantukan annabta, dan fasahar farcin faɗin abin aka bata, da na ƙarshen magana da shugaban aka yi ta, bai gurin kuskusa ya fuji ni babu kamar ta. Shugaban kowa ce, maganin wasu wasi iya ga nurin zati, tausayin tafiyayyu uwa ga alul baiti, bai ado da ma'aiki musallifal hasanati, wa ya kai kira babu man barakati, wanda ba ta Alkhairi wanda duk kika bai ya rabauta tun daga fari. Na nake mun kadarin ki nuru fil anwari, dan kujerar da kike zama ki nau duka sirri. Sayyida ƙauna ce ta sa nake ta yabanki, sayyida san ki muke da kyau muke ƙaunar ki, sayyida ko a zaton wani ki banda kamar ki, sayyida tun azal yarda na zaɓe ki, sayyida ki mun garkuwa a kowace sauka, sayyida ban lamarin da ya buwa ya irga, sayyida dan annaba ƙara bani faraga, sayyida yi mun lamuni ta kowace siga, sayyida dan hasane ni kar a bar na ƙofa, sayyida ai ta shigar da ni ina da cabba, sayyida ba na abin da zai ta canzan suffa, sayyida sarki bari a bar ni bani da iffa, sayyida suna na baran gidanki kabuli, sayyida ban da faɗin ku yanzu bani da kauli, sayyida ba na abin da zan tabar wa iyali, duk a san su da ƙaunar ku so irin na usuli, sayyida tun kawo nake da alfarmarki, sayyida ban da abin da zan yi bayan naki, sayyida kuma narkar da ni cikin halararki, dan amanar nufin da ba a baiwa wani ki. Malika assalamu alaiki ya sauka ta jikinki, wasilatu assalamu alaiki cikar albarkar hannunki, sa'adatu assalamu alaiki ya motsin kafafunki, karimatu assalamu alaiki ya faɗin kujerarki, shari'atu assalamu alaiki ya adadi na yayanki, siddiqatu assalamu alaiki da albarkar mahaifarki, khairiya assalamu alaiki ya daidai iyawarki, gaufiya assalamu alaiki ya kallon idanunki, salima assalamu alaiki ya kadarin mahaifinki. Na so in ji zancenki, na'am wallahi san ki muke daga Allah har zuwa Allah. Sirrin Allah ko sai Allah, sai da zahra sirrin Allah ce a cikin gidan zati.
Kayan Allah ba sai Allah.
Mun fa kuna ba na sani a cikin ta fara ta kare. Ka sa hasken a ƙirji na yau ma halar gazan tare. Bayan ka siji ni na yi ta faɗa musu Fatima har cikin zaure. Yau ma a cikin ta zan kare. Da daren shugaban duka ne sarkin azumi gwanin sallah.
Kayan Allah ba sai Allah.
Allah ya faɗi mace sirrin tafiya ala hutu. Dan Allah annabin Allah ka taya ni na kai ta hutu. Ka kira ta da duk abin da ka so daga kai zan karɓi ya hutu. Ya Ahmad buɗe na sutu inganta cikin ka ne ta faɗar matsayinta a kai cikin Allah.
Kayan Allah ba sai Allah.
Gana ya Aliyu da kai na fake a cikin rubutunmu. Ya baban Alhassan da Husaini da kun so yanzu a bamu. Ko ne fitilar shiga zati da an haska ku a samu. Ni ko na riƙe mabuɗin mu. Sharafa uku ce a yarda da ni na yi har na gama ta ba illa.
Kayan Allah ba sai Allah.
Ki rubuta kanki da kanki da alƙalamin masoyinki. Hafiz ya saba babatu soyayyar ce take aiki. Kowa ya ji kar ya ce ni ne a ce ke ke faɗin kanki. Zallar madarar da basirki kullum ke ce ga tara ta ƙaunar ki nake da kyau jumla.
Kayan Allah ba sai Allah.
Mai saurare ya bi ni da kyau sai an ajiye ake ɗauka. Sharafa uku so ku sa hannu in har kuka ba ni zan ɗauka. In kun so sai ku lamunce na yi har na gama da san barka. Dan zatin nan na laulaka, ku yi min izinin shiga taskokin umma abi hadan Allah. Sirrin Allah ko sai Allah, kai ma dalla da mai magana da ma'aiki tun ana babu. Mai motsi ran da ba motsi tun gaibu tana cikin gaibu. Mai wanzan jan mukamin nan ɗaya ta tafa shallake aibu. Halarar da take fita da ku, ku faɗa zahara wace manufar duk wanda yake nufin Allah.
Kayan Allah ba sai Allah.
Matu mai ado da akwai ta jikin Mahamudu la haula. In an san san da ba a sanan to an san san da ba Allah. Ilimi bai kai gurin ba a haka masu sani suke wahala. Allah sarki abin Allah, waya in ta bunƙasa bawa ne ke ayyukan Allah.
Kayan Allah ba sai Allah.
Ba ta ganin komai sai abdu guda gaban rabu. Ashe ko Yana fata dallashi kenan a cikin Mahmudu ta narke, a halitta ma akwai ta daban wata ma in an yi a soke. Ita ko Zahara yadda take wani ruhi ne cikin ruhin zatin tsofar Rasulullah. Allah ko sai Allah halitta ce cikin tasa, ganin ta yana cikin nasa, agajin ta yana cikin jinsa, tafiyar ta tana cikin tasa, tsayuwar ta sai da tsayuwarsa, kamar ta cikin kamanninsa, tsufar ta tana cikin tasa, ilimin ta yana cikin nasa, hikimar ta tana ta jillinsa, hangen ta yana mabulinsa, maganar ta kawai kace tasa, hasken fuskar ta ma nasa, aibar ta da farjinin nasa, tanan nashi ɗabi'unsa, kyautar ta kamar irin tasa, a gurin ma sai kace nasa, kawai can ma irin nasa, abuwar ma duk kamar tasa, girman sa ya zo da girmanta, darajarsa tana nufin tata, ruwa ya ce mayafinta, nubuwa ce ta rakinta, risala ce ta jallinta, wasila ce abincinta, fabila ce turarenta, kamala ce mabudinta, jamala ce kujerarta, aljanna kaɗan a kyautarta, ba 'ya'ya banda 'ya'yanta, jikokin gaske sai nata, uba ba mai kamar nata, miji ba mai irin nata, kakanni babu tamkarta, yar lela gurin mahaifinta, kowa a gurin ya same ta, mai kandi mai riƙe cuta, alfarma ba irin tata, ceto ko sai mahaifinta, wani Fatima ko kace binta, ya ce girmansa girmanta, ya ce haskensa haskenta, haka ne motsinsa motsinta, kuma dai dubansa dubanta, wayo hangensa hangenta, bayarwarsa a hannunta, har yau karbarsa karbarta, haka ma unguwarsa unguwarta, yalwaci kun ji sunanta, da Hausa nake kira wuta, sunanta irin kamannanta, kar dai na cika ku surutu, ita ce karaga tana sutu, ita ce mashiga ta hahutu, ita ce malakutu kirritu, ita ce ƙofa ta lahutu, ita ce jabaruti ya hutu, ita ce sirrin musarratu, ita ce miftahu khairatu, ita ce ainul haqiqati, ita ce jimul jamalati, ita ce kaful kamalati, ita ce hamzul isharati, ita ce dalul dilalati, ita ce babul fuyudati, ita ce kaful kushufati, ita ce wawul wilayati, ita ce ainul karamati, ita ce sinus sa'adati, ita ce ƙofar shiga da fita halar da ake sanin Allah. Sirrin Allah kusa Allah wani ne ke shiga matsayi kafin matsayin su daidaita, kan numfashi ya numfasa wani alkadarin ake bata, kaji ta nan kaji ta can kuma duk ita ce ta jallinta. Baiwar nan ta fa gafarta, mai sauƙi mai wuyar sha'ani mabarukata annabin Allah.
Kayan Allah matsayin Allah.
Da na gane sai ne duk na rufe baki da mamaki, tawaga ta mala'ikun Allah a gidanta suke zuwa aiki, suna raba ayyukansa a nan da mai shara da mai wanki. A take na daina mamaki, auren insi ya ce fashe a gidansu ake sanin Allah.
Kayan Allah matsayin Allah.
Abin da ya ƙara burge ni a cikin lamarin ta zara, a tsarga abin idan ka haɗe to sun yi kaɗan ga zulfahu, ta danna isa ta duk wata yawa ke maganar su Hawwa'u. Ya gurrainan su shema'u, rijalai sun gaza balle matan su uwa na ɗin Allah.
Kayan Allah matsayin Allah.
Ana yi ne ana ladabi kai dole mu kama bakinmu, dama ni da abin da na ce komai daga nan ake ba mu, a san da hakikanin ma'ana wannan kuma ya fi ƙarfinmu. Mu bar wasanin makakinmu, mu ɗau daidai da girjinmu don gane batu sai Allah.
Kayan Allah matsayin Allah.
Al'amarin faɗin masana sunan Allah take ɗauka, Allah da Nabi sunan su alkarima na dai kafafunka, ita ma Zahara sunanta Karima babu mai shakka. Yanzu za ka ji yin a kirjinka, Allatifu idan ka kara gaba
Latifa ce.
Al'azizu idan ka kara gaba
Aziza ce.
Arrahimu idan ka kara gaba
Rahima ce.
Al-Maliku idan ka kara gaba
Malika ce.
Al'afu idan ka kara gaba
Abuwa ce.
Al-Matinu idan ka kara gaba
Madina ce.
Al-Jalilu idan ka kara gaba
Jamila ce.
Assalamu idan ka kara gaba
Salima ce.
Al-Shakur idan ka kara gaba
Shakura ce.
Al-Halimu idan ka kara gaba
Halima ce.
As-Sabur idan ka kara gaba
Sabura ce.
Al-Waliyu idan ka kara gaba
Waliya ce.
Al-Azimu idan ka kara gaba Azima ce nufin Allah.
Tafi karamomin ta sun wuce bokaye su gwada cikin tsafi, yawan baiwar ta ta kura malejin duk masu lissafi. Mu bar magana ta talifi, Zahara ta sarrafin kudura aka ba ta gaba ɗayan jumla. Allah ko sai Allah, ina ma zan iya gana faɗi girman dal'atul hubbi cikin furcin ibarori na nizamin lubbufin lubbi, na ɗauka na tarwatsa kwai da inayar alimul gaibi. Ganin komai bila raibi, kauni na yi yawa da yawa, mujamai sun ƙara min illa. Kayan Allah ba sai Allah. Ne wani yunkurin a cikin azamarta na nuna soyayya, ni ba kowa ba ne, ban san komai ba bare na hau hanya. Ƙaunar ki nake da kyau mansura masu gidan ilahiya. Kusa ni cikin shafafiya, ku nuna kan ku kar daga kaina har abada da na cilla. Kayan Allah ba sai Allah. Babu abin da ba ki rabawa kowa sai masoyanki. Ki yi mana arzikin shagala a cikin lamarin mahaifinki. Duk juyin zamani Zahara ki bar mu cikin kulawarki. A bar mu kawai da ƙaunarki, zaman dirshan muka yi halarki ta gafarce mu dan Allah.
Salam ya khairul anam ya atir, salam ya nur salam. Salam ya khairul anam ya abd, salam ya nur salam. تبارك الكريم. Salam ya khairul anam ya abd, salam ya nur salam. Shi ne shugaba na farko a duniya kafi gaba ɗaya. Shi ne kuma ya zo a ƙarshe ya zama duban rabaniya. Shi ne mai kyau da kamshin jiki da kyawun idaniya. Shi ne mai tsarki mai tsarkake zuciya ta zauna daram. Salam ya khairul anam ya abd, salam ya nur salam. Shi ne Allah. Shi ne wanda Allah yake duba, wanda cikin rahama ke ta zuba, ba dan shi ba ba za a tabbata ba. Muhammadu da shugaba gun kowa annabi. Sai fa da san kaɗa za a ci gaba, wanda ya ƙi ka ba ɗan halal ne ba, ba dan kai ba ba za a yi shi ba, ko ba a lahira bai shiga ce ta annabi. Da ba tsinkewa, ma'ana arzikin da bai yankewa annabi. Yana daga zaune ke ganin al'arshi, domin bayi taki idanun shi. Ya kira bishiya ta zo ta gare shi, don faisar ma'aiki mafi kowa annabi. Ga ruwa yana zuba ya tsinsa, an sha an yi alwala domin sa. Ya yi kiran wata ya amsa kiransa, ya sauko ya tsage Gaban makiyan annabi. Na riƙe ƙugiyar da ba tsinkewa, ma'ana arzikin da bai yankewa annabi. Mafarauci ya je farautarsa, ya kama damo ya yanka da hannunsa. Ma'aiki ya kiran da manya amsa, ya shaida da saƙon mafi kowa. Almuktar shugaban kyawawa, baya waiwaye yake dubawa, dukkan jasadin yake juyawa, mai kamshi da kwarjini na rikisan annabi. Ya sayyidul wara masoyin Allah, shi ne mai idanun ganin Allah, domin shi ya je sama wajen Allah, ya zauna da Allah suka yi zance da annabi. Na riƙe ƙugiyar da ba tsinkewa, ma'ana arzikin da bai yankewa annabi. Muɗi'u muta'u ya ma'aikin Allah, rambas mazu mazu bawan Allah, mu a gare mu kai ka zama alƙibla, duk motsin mu ba mu mancewa da annabi. Na riƙi shugaba madafar kowa, ni fa da san kaɗa ne narkewa, na ga masoya suna haskawa, ni da bazar kama muke taka rawa annabi. Sai zawiyar yabon ma'aikin Allah.
Ba sai na faɗa ba, idan an zo bayarwa za a ji ko sunan wace ce. Inda a ce da ni mace ne, ba zan yadda shekara ta zago a ce ta kuma samun wannan kyauta ba, sai dai ƙoƙarin da na ƙwace wannan kujerar da take kai. To amma yanzu za mu gani shekara mai zuwa Allah ya kai mu, akwai wanda za su ƙoƙarin da ta yi, ko kuma ita kuma za ta ninka, ko kuma bayan za ta. To abin da ya sai Allah ya kai mu. Wannan wanda zan kira ita ce baban mu babban sharifiya, ƙatotuwar sharifiya, kintimemiyar sharifiya. Allah. Babban sharifiya da zan kira ita ce Hajiya Sharifiya Mama Mowa. Allah ya ƙara mata lafiya, ya ƙara cika ta da Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara cika ta da Sayyida Fatima. Idan an faɗa ɗan uwana a daina ihu, kabbara na ayi. Yawwa, kabbara na ayi. Muna neman Hajiya Sharifiya Mama Mowa a wannan majalisi. Ɗan Fatima zai ba wa ‘'yar Fatima certificate. Yadda ya bata muna so Annabi Muhammadu a filin kiyama ya bata. Allahu Akbar. Allah ya sanya alkhairi yadda kika karɓi wannan certificate, Allah ya sa na Fatima ta baki a hannun ki da dama ranar gobe kiyama. Na biyu akwai Abba Sharif Mahmud. Abba Sharif Mahmud wanda ba sai na faɗi dai sunan ba, in ya fito a gan shi ne. Abba Sharif Mahmud Asharif. To ai kabbara zuwa. Allahu Akbar. Wanda wallahi ya ba da gudunmawa da shi aka ta faɗi tashi tun kafin kafa maulidin nan, kuma har yanzu ba a kosa ba, da shi ake ta tayi. Allah ya ƙara mu cikin sai da Fatima da manzon Allah da shauran sahabbai da salihan bayi na gari. Akwai wai baban buɗi gaba ɗaya, Ahmadin Yaro mai Yaro adan duniya, Shehu Abul Fatai, Abul Fatai bin Sharif Muktar. Idan Shehu Abul Fatai, ina Shehu Abul Fatai? Kun ga shi ya fatayin ma gabaki ɗaya. Allahu Akbar.
Tsaya, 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 tsaya.
Mun ƙara matsa jikin.
Je ka yayi haka.
To akwai ɗaya babban hadimin sai da Fadimar, Aminu Ali Ismail, wanda shi ma da shi aka kafa wannan mu'assasa ta Maulidi, kuma da shi ake ta faɗi tashi. Aminu Ali Ismail Dukawa, idan yana kusa ya matso.
Wallahi sai kai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sharif Alhaji, wanda shi ma ba za mu ce da shi komai ba dai a wannan harka. Ya ba da gudunmawa da jikinsa da komai nasa ya ba sai na Fadima. Allahu akbar.
To, sai mai gayya mai aiki mai gabatarwar da kansa, shi ma zan gabatar da shi, Sharifi zai ba shi. Sharif Bashir, bismillah. Allahu akbar. To akwai
Na Sharu Aisha.
Akwai kyauta guda ɗaya.
Sharu Alaji.
Gidan sai da Fadima, shi ma ba sai mun ce da ba sai mun faɗi komai dai a kansa ba wallahi. Amma dai in mun kira za a ga kowa. Kai da ka gan shi ka san dama hadimin sai da Fadima ne, kana ganin sa kuma ka san dan gidan sai da Fadima ne. Yadda yake hidima ga sai da dama an ce sahibin shay'u a haƙu bihi, cancanta ma'abocin abu shi ya fi cancanta da abu. To cancantar yi wa uwa hidima babu wanda ya fi cancanta irin ɗan ta mata hidima. To ɗan Fadima yau Fadima hidima, kuma shi ma zai sami kyakkyawan sakamako wanda Maulanmu Sharif Aminu zai bashi wannan kyauta mai girma. Shine Sharif Jazuli bin Sharif Sani, wanda aka fi sani da Malam, wanda aka fi sani da Sharu Malam. Idan yana maɗa sai ya kusu, idan yana kusa ya matsu. To akwai Mala Awali na Fadima, masoyin sai da Fadima, Mala Awali mai salati. Ya yi hidima sosai, hadimin sai da Fadima ne da gaske wallahi, kuma hadimin Sharu ne Maulan Sharif Aminu, hadimin Zawiyar Gatil Muradi ne, da shi ake ta faɗi tashi. Hadimin manzan Allah ne, da gaske ya yi hidima sosai kam. Allahu akbar. To, nam yan uwa da Allah, to sai a samu waje yan uwa, kuma kowa ya koma ya zauna, mu ci gaba da gudanar da al'amura kamar yadda ya kamata. Da Allah yan uwa a samu waje a zauna, kowa ya koma ya zo. Da Allah yan uwa a samu waje a zauna. To yan uwa ne, takardar nan mai hatimu Annabi Muhammadu da sunan sai da Fadima, wasu suna ta nema ɗazu ta ƙare, to ga ta an kawo ta. Don haka yan uwa muna da ƙara kira, kar a barki a baya, kada ki yadda wannan babban arziki ya wuce ki wallahi, kada ka yadda wannan babban arziki ya wuce ka. Babu arzikin da ya fi ka samu Annabi Muhammadu, ka samu sai da Fadima. Kimarka da sai da Fadima da hidimarka ga sai da Fadima, sai ka duba ka ga wani irin so kake sai da Fadima. Ga dai takardar nan yan uwa za su zaga da ita yanzu nan, mai buƙata sai ya fashi.